Wannan ita ce tambayar da farar hula a Najeriya ke son jin amsa ta daga bakin shugaban hafsan hafsoshin Najeriya. Gashi yau an yi masa ita.
And who are your security partners in the region? Am I right in thinking Nigeria does not have any foreign bases on its
Kamar yadda kuka ji tambayar nan, an tambaye shi ne cewar shin akwai wani sansanin kasashen Turawa a Najeriya, amma ga amsar da ya bayar.
On its soil?
Not at all. We do not, we will not, we do not encourage any foreign base. We have the capacity to secure our country, to secure the sub-region, and to assist Africa. We have that capacity. All we need is to continue to do joint training, which we do, get equipments that we
Kamar yadda kuka ji da bakin sa, ya musanta, ce ƙarya ne, babu wani sansanin kasashen ketare a cikin Najeriya. Sannan ya kara da cewa sojin Najeriya fa suna da capacity, ma'ana suna da karfin da za su iya kare ƙasa ga baki ɗaya, sannan kuma suna da capacity da za su iya taimaka Afirka ga baki ɗaya. Saboda haka ba sa buƙatar wani foreign base a Najeriya. Inda a ƙarshe kare da maganar sai ce ko abu ɗaya da suke so shine suna buƙatar kayan aiki da kuma aiki na haɗaka domin kawo ƙarshen waɗannan matsalolin. Kudan jaridan nan fa bai bashi ya kaka ba, sai da ya masa tambaya cewa su waye abokanan ku wurin ganin cewar an kawo ƙarshen matsaloli. Ya musu ma misali da irin su ƙasashen da aka yi juyin mulki, ma'ana junta army kenan. Amma a ƙarshe Christopher Musa abin da ya bada amsa, ya ce a halin yanzu dai gaskiya Najeriya ta tsaya ne da tsayin kafarta, ba ta da wani abokin da take irin wannan gwagwarmayar da shi, wanda kuma tana da wannan damar ta yi wannan abin, but amma dai yanzu haka Najeriya tana da karfin da za ta yi da kanta. In takaice muku dai, dan jarida bai bar shaka bai kara masa tambaya cewa to yaushe ne za a kawo ƙarshen waɗannan matsalolin kamar irin su Boko Haram da dai sauransu? Amma Christopher Musa ya bada amsa cewa
Heading there.
What does success look like for you when it comes to the fight against ISIL in West Africa and Boko Haram?
Success, well, in life, there is never a situation where you have peace 100%. Nowhere. It doesn't happen. Not in any country. But what we see for us, success is when Nigerians can sleep peacefully.
Ai duk duniya babu wata ƙasa da take zaune lafiya lau kaso 100%. Ya ce amma abu ɗaya da muke da bukata a Najeriya mai nasara shine ɗan Najeriya iya bacci ba tare da wata fargaba ba, sannan yara su iya zuwa makarantunsu. Baya ga haka kuma kasuwanni su ci gaba da aiki da suke, asibitoci a ci gaba da abubuwa yadda ya kamata. Ya ce wannan a wurin mu ba karamar nasara ba ce, ma'ana Najeriya ta dawo kamar da. Wannan ita ce nasarar da yake bayani. To amma ta bangaren ku, duk waɗannan tambayoyin da aka yi Christopher Musa kuma ya bada amsa su, me kuka fahimta da bayanan Christopher Musa? Allah ya samu dace.